أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa al'umma, ine mana sallama irin ta addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, ɗan cikin garin Kano, cikin wannan ƙasa ta mai albarka ta Najeriya. A yau bincike da nazari da tunani da duba na yi akan wata kalma da waɗanda suke nema wa al'umma mafita suke faɗarta, cewa abincinka garkuwarka, kuma abincinka ingancin lafiyarka, kuma abincinka rayuwarka. To in ka ɗauki wannan sai ka ce kishiyoyi: abincinka gubanka, abincinka karyewar gangar jikinka, kuma abincinka wato makashinka. Abincinka guba, abincinka makashi, abincinka gurɓatar gangar jikinka. Idan muka ɗauki na farko, abincinka garkuwarka, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci Annabi Adamu, ya ƙirƙiri matarsa Hawwa'u, ya ƙaddara musu rayuwa, sai ya sanya su aljannarsa, sai Allah ya musu iyaka da cin ɗan itaciya, kuma abin da ake kira tarku aula a mahangar malamai, ta ɗauke su suka je suka ci wannan ɗan itaciya, shine dalilin fitowarsu filin duniya. Allahu akbar! A filin duniyan nan sai Allah ya ƙaddara musu za su rayu da itatuwan da suke kewaye da su, kuma za su sarrafa su ne ta fuskar tufafi, sabulunsu, ainihin abincinsu da maganinsu, da duk abin da zai zama walwala a tare da su. To Allah ya hukunta wato ainihin tsirrai manya da ƙanana su zama su ne ginshiƙin rayuwarsu, ciki kuma har da manyan tafkuna da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara wa Annabi Adamu da Hauwa da zuriyarta su zama sun samu kyakkyawar rayuwa da sinadarin ruwa. Shi isa ma ruwa ya zama sinadarin rayuwa. Kash, sai dai wani abu da yake wato juyawa a duniya a yanzu, musamman a yankin Afirka, ya kamata al'umma su yi taka tsantsan, su yi hattara wajen wato abincinsu. Saboda me? A yau zan iya cewa tsakanin naman dabbobi manya da ƙanana da kuma tsirrai, ganyayyaki da kayan marmari sun zame mana tamfar ci kar ka mutu, tamfar ci kar ka mutu. Dalili shine wato tsakanin dabbobinmu, kifaye, kaji, shanu, tumakai, awakai, an canja ɗabi'arsu ƙarara ta wani ilimi da ake kiransa genetic engineering, wato canja ɗabi'ar gado ta asali ta koma wani abu daban, wato ƙirƙirar artificially abin da zai iya zama wato ya haɓaka, amma haɓakarsa ta zama dalilin cuce-cucen al'umma. Wallahi ‘yan uwa, mu yi hattara, wallahi mu yi nazari, wallahi mu yi tunani, wallahi mu tsaya mu dubi me Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nufi da Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Sadaqallahul azim. Ubangiji ya ce haƙiƙa halittar sammai da ƙasai da fitowar rana da ɓacewarta, da fitowar dare da ɓacewarta, sai ce la'ayatin li'ulil albab. Wannan aya ce ga masu kaifin hankali. Ba a ce la'ayatin li'ulil aqal ba, sai aka ce ulil albab, ma'abota kaifin hankali. Ashe akwai akali, akwai lubbu, hankali da kaifin hankali. Sai ce su wane ne? Sai siffanta su da allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, waɗanda suke tuna Allah da ambatansa a tsaye, a kashingiɗe ko a zaune da kwance. Sai ya ce mai wa ya tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard, kuma su dai ulil albab, masu kaifin hankali, sai kana da kaifin hankali za ka zama ma'abocin tafakkuri, tadabburi, ta'ammuli, takhassusi a cikin halittun sammai da ƙasai bajaja. Ba a gaya maka ba, wa ya tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma su dinga duba da nazari da bincike da research a cikin abin da ya zama sasannin sammai, halittar sasannin sammai da ƙasai. To yau fa ni dama kun sani ma'abocin bincike ne akan gangar jikin ɗan adam. Wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Ƙasa aya ce ga al'umma su gano Allah ɗaya ne, amma ga masu sakankancewa Ubangijin shi ya halicce su. Sai ce wa fi anfusikum afala tubsirun, jikin kuma ba za ku duba ku ga yadda yake ba, da ya Allah ya tsara shi. Kenan ya tsara shi da mafi tsadar tataccen sinadarin ƙarƙashin ƙasa ingantacce, naturally, ba artificially ba. To shi gangar jikin zai zama, wato zai rayu ne da ainihin naturally, ba da artificially ba, ba na creating ba. To yau ɗan uwa, dalilin zamana a wannan bidiyo clip shine na duba, na hanga, na yi bincike, na ga dabbobin da aka yanka su a wannan shekarar, musamman shanu, wasu turƙa-turƙan shanu ne waɗanda suka haɗa wani maiƙo na ban mamaki. Amma abin mamaki, wato tsarin kiwon shanun ga waɗanda suke veterinary, ma'abota ilimi, 'yan zoology, ma'abota sanin kiwon dabbobin, wato yau ana yin wani abu na ganganci. Ganganci, in aka ce ganganci, to shine an ware waɗansu magunguna waɗanda ake kiwon dabbobi da su. Yau zan iya cewa masu kiwon banka musu ƙwayoyin suke yi, suke rayuwa, suke girma kamar sa fashe, suke tafiya da ƙyar. Wallahi billahi tallahi, rashin shawara na masu ilimin kiwo da ba wa dabbobin ƙwayoyi da allurai ba bisa ƙa'ida ba, to ba halakar dabbobin ba ne, to sunan wannan kashe al'umma. Kashe al'umma, ana kashe al'umma ne ba tare da saninsu ba. Amma kai ka sani, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Yayin da ka zo kiwo, ka tambayi ma'abota sani in baka sani ba. Akwai allurai, akwai magunguna, akwai sinadarai da ake ba wa dabbobi a yanzu. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, dabba za ta gini ginuwar ban mamaki.
Amma guba ne a cikin jikin dabbar na ban mamaki. Sunan wannan gubar summun ƙatilun, wato guba mai kashe mutum. Ita ma dabbar a mace take, a cikin bala'i take. Wato maganin ba zan faɗa ba, sunan maganin ba zan faɗa ba. Na yi bincike mai zurfi, manyan ƙasashen duniya sun ƙirƙiri maganin kuma sun bazo shi, ana bawa mutane, ana bawa dabbobi. Shi maganin, yadda za ka fahimce shi, ka je kai bincike menene maganin. Shi maganin, abin da ike sa dabba na farko, in za a bata, a mata allurar ta ko a bata shi kai tsaye abinci ko abin sha, to zai sa ta jin yunwa. Idan ya sa ta jin yunwa, za ta dinga cin abinci ba tare da ƙa'ida ba. Wannan cin abincin za ta dinga ginuwa ba tare da ƙa'ida ba. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya zuba jikin dabbobin da mutane, sai ya ba su wani ruwa, ruwan taimakon gaggawa, wanda Bature ya kirawo shi kai tsaye da anti-cholesterol. In an ce anti-cholesterol, ka bincika adrenocorticotropic hormones wanda ike saukowa daga pituitary glands, wanda shi wannan anti-cholesterol ɗin ƙa'idarsa wato antitoxic ne a jikin ɗan adam. Naturally Allah Subhanahu wata'ala ya samar da shi a cikin ƙwaƙwalwa. Wannan ruwan in ya taho, ina iya narkar da kowane irin daskararren abu, musamman a ce majina ko maiko. Shi isa Bature ya kira shi da anti-cholesterol. To idan wannan sinadarin yana narkar da maiko, to yana fa wani aiki, yana samar da, ina zama dalilin samuwar wani sinadari a saman ƙodoji wanda ake kiransa cortisol, cortisol o hydrocortisone. Shine alhormonal mu'alaja, ruwan magani na asali. To wannan alluran da aka ƙirƙire su suna lalata adrenocorticotropic hormones wanda ike ƙoƙarin samar da wato cortisol a cikin jikin ɗan adam. Cortisol shi ruwa ne na magani. Sannan sai insulin. Insulin shi kuma ruwan inganta aikin shuga, darɓar shuga a jikin ɗan adam. To in ba a samar da adrenocorticotropic ɗin nan ba, alluran nan da magungunan nan suna kassara shi, suna lalata shi. To daga nan maiƙon dabba zai daina tsiyayewa, sai ya dinga zama, sai a samu bad cholesterol a cikin jikin dabba. Haka ma a jikin ɗan adam ike samar da bad cholesterol. In a jikin ɗan adam ne, aiki da wannan maganin ba zan faɗe shi ba, sai dai kai bincike ka gano wani magani ne. Shi maganin ina dakatar da wato ainihin haɓakar adrenocorticotropic hormones, sannan yana dakatar da samuwar cortisol, sannan yana lalata inganci da daidaita insulin. Ka je ka bincika, kowane magani ne za ka iya gano shi, don kada ƙasashen da suke fitar da ainihin maganin su zata na kashe musu kasuwa ko su ce ina yaƙi da su. To shi kuma illarsa a jikin dabba, ya ba da yunwa, ya hana magani, ya hana sinadarin shuga menene, sannan kuma ya kawo kassarewar wato rashin fitar maiko, wanda akwai mummunan maiko a cikin jikin dabba. Ta haka za a ga dabba tana girma, tana girma, tana girma, tana girma, ta zama him. Banda wannan, akwai tsarin da idan aka ba wa dabba irin waɗannan magunguna, akwai fa lokutan da ya kamata a ce sai an daina ba su wannan alluran bayan haɓakar girma da ƙwayoyin, sannan zuwa wani lokaci sannan al'umma su amfani da namansu. In ba haka ba, idan aka ba su wannan maganin da alluran na ruwa da menene, to in fa aka zo aka ci wannan naman, to billahi lazi la ilaha illa huwa, mutane za su dinga ƙiba ba ta misali ba. Sannan wannan ƙibar za ta haifar da mummunan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon saifa, ciwon ainihin wato pancreas, shine saifar sinadarai. To daga nan za a samu shuga zai bayyana a jikin mutum. An fahimta ko? Rashin sinadarin inganta lafiyar jiki kuma sannan da karya immunity a cikin jikin ɗan adam. Ya jama'a, na gaya muku wannan, Billahi lazi la ilaha illa huwa, wasu za su bani shaida. Na yi bincike na gano da sanda na yanka a gidana da sanda wani mutum ya yanka, mutane guda biyu, dukkaninsu ba a amfani hantarsu ba. Malam, kafin a ƙarasa fulla-fulla da naman, hantar ta zagonye, ta kumbura, ta narke. Da na zo na bincika sai na gane ba fa ciwon hanta ba ne, wa'annan magungunan ne ba a ba su ƙa'ida ce nan an dakatar da ba su maganin ba saboda rashin sani. Ai rashin sani ne. To kuma tun da kai baka sani ba da kake kiwon nan, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Da zarar za a shigo da shi lokacin sallah yayi, to za a takaita wannan alluran da ba su magungunan nan kenan. Lokacin da zaka sai da wa'annan shanun, wannan allurorin sun dakata a cikin jikin dabbobi. To da haka in mutane suka ci, to zai zama an samu takaituwar larura. Amma in suka ci wannan naman ko suka soya, wallahi wa'annan ƙwayoyin cututtukan da suke haɓaka a jikin dabbobin, wallahi babu wani santigiri na huta da zai iya ƙone su a ce ai huta ta ƙone su, babu wannan ƙwayar cutar. Da waɗannan kalmomi part 1 nake cewa 'yan uwa mu yi hattara, lazim mu samo magani a jikinmu. Me za mu yi amfani da shi? Ka ɗauko duk wanda ya san ya ci naman sallah na manyan dabbobi, musamman waɗanda aka rasa hantarsu, aka ce wannan hantarsu bata rayu ba, to maza maza ku samo magani. Maganin nan gashi zan faɗa. Menene shi? Samo ɓawon lemo, ɓawon lemo da ake ɓare shi, maza maza samo ɓawon lemo. Sannan ka samo citta. In ka samo citta, ɓawon lemo da ɓawon da citta, ɓawon lemo, citta, waɗannan guda biyun, sai ganyen turaren zaiti, duk ka haɗa su 50-50. To akwai abin da ake kira habbatus sauda'a, ita ma samu ta, dukkaninsu daidai kenan. Ɓawon lemu busasshensa, garinsa ya zama awo 25, garin citta ya zama awo 25, sannan sai habbatus sauda ta zama awo 25, sannan sai ganyen turare, garin ganyen turare awo 25. Wannan shi mutum zai dinga shayi da shi. Duk ƙwayar da ta shiga cikin jikin ɗan adam, to in Allah ya so ya yarda, wannan sinadarin guda huɗu zai ƙone shi. Daga ƙarshe kuma ina so wanda bai da halin haɗa wannan ya tafi itace guda ɗaya, ko dai i samo sassaƙen Adansonia digitata, tropical tree, baobab tree, monkey bread tree, shi ta ce bishiyar kuka, itacen kuka, sassaƙen ta dinga jiƙawa da citta a gidanka kana ba wa yara. Duk wanda isan ya ci nama na wani kasurgumin sa ko wani kasurgumin tinkiya ko rago wanda i zama ƙato, ko kuma ciye-ciyen da muke yi na kajin turawan nan, wannan agaric ɗin nan da muke ci, to maza maza. Don haka wannan magani ne na fitar da shi, na ba da shi sadaka da yardar Allah. Sannan masu maganin gargajiya ko wanda suke sana'ar magani su ɗauki wannan abin da na faɗa a cikin magungunansu su dinga ba wa al'umma a maganin duk da za ka haɗa da shi. In Allah ya yarda, wannan zai farfasa ƙwayoyin cututtuka, zai kokkone su a cikin jini a duk inda suke a jikin kai, ko sun keta cikin bone marrow, cikin ɓargo, to in Allah ya yarda za a samu wannan fa'ida. Dr. Nura Salihu Adam Salihan Nur ke magana. Masu kiwo, ban ce ku daina kiwo da magani ba, amma ku ji tsoron Allah, ku yi abu da ilimi, ku tambayi masu ilimi, ku su ba ku shawarwarin yadda za ku yi. In ba haka ba, za a yi ta samun baƙin cututtuka, baƙin cututtuka wanda za su zama wallahi azimu babu maganin su dare sai mutuwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.